اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Amma ba yan uwa masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a daidai wani lokaci mai albarka, lokacin da muke ta tattaunawa da yan uwa a cikin wannan kwanaki masu albarka, a wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ke bayinsa a cikin wannan kwanaki da muka daɗe mana ta dakon su, kuma Allah ta'ala nuna mana rayuwar mu ta kawo cikin su. Sune kwanaki guda 10 na wannan kwanaki na Zulhajj da muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadu, mai tausaya mana, ya agaza mana cikin abin da muke na ibada a gare shi. Kamar yadda muka sani cewa muna ta faɗin falalolin wannan kwanaki masu albarka a darussan mu da suka gabata. Ya daga cikin abin da Allah ta'ala ta tanada ga wannan kwanaki shine yin azumi a cikin wannan kwanaki masu albarka. In mutum Allah ya bashi dama ya azumce su gaba ɗaya, yana iya azumta. In kuma Allah bai bashi dama ba, sai ya azumci wani ɓangare a cikin su, kamar yadda zuwa hadisin Imam Muslim, hadisin Abi Qatada, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa siyamu yawm Arafa ahtasib ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Abu Qatada yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa azumi a ranar Arfa, ina fata, ina kyautata ga Allah subhanahu wataala ya zama cewa yana kankara zunubin shekara ta gabata da wadda za ta tunkara. Ya Rab, ya Karim, ya Mannan, wannan kyauta da Allah ta'ala ya mabayi na duk wanda ya azumci yau ma'arafa, ma'ana ranar 9 ga wata, Allah ya kankare ma zunubinka na shekara 2 wadda ta gabata da wadda za ka tunkara. Ya Rab, ma'azama hadhihi ni'ima, me kai girman wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ga bayinsa. Allah ya muna wannan ta goma shi ba mu kyautar wannan alkhairi da za mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a kansa. Allah ya maka kyauta wadda ba za ka taɓa samun irinta ba. Ita ce kyautar Allah subhanahu wa ta'ala a gare ka ta wannan goma da Allah ta'ala ce ka nemi yardar Allah ta'ala a cikinsu, sannan kuma ka yi azumi a cikin wannan kwana na 9 mai albarka. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Haka ya zo a hadisi ingantacce, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin yin azumi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Kazalika daga cikin abin da ya kamata mu nisanta a cikin wannan kwanaki masu albarka, musamman a ranar Arfa, hadisin da Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo shi ta hanyar Abdullah bin Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana malamai suna da magana kan sanadin hadisin, amma yana da kyau ma'anarsa cewa yawm Arafa hadha yawmun man malaka fihi sam'uhu wa basaruhu wa lisanuhu ghufira lah. Duk wanda ya mallaki harshensa da ganinsa da kunnensa, ma'ana bai je faɗi abin da ke na haramun ba, bai kalli haramun ba, bai saurari haramun ba, an gafarta mai zunubansa a cikin wannan rana mai albarka. Madalla ga wanda ya kasance ya kame harshensa a ranar Arfa, ya kuma kiyaye kunnensa, ya kiyaye kuma ganinsa, ya kiyaye gaɓoɓin jikinsa da al'aurarsa da hannunsa da ƙafarsa da zuciyarsa daga saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan kwanaki masu albarka. Yana da kyau yan uwa musulmi su kame daga dukkan abin da zai iya bata mana ibadar mu a wannan kwanaki masu albarka. Ya zama cewa mun kiyaye duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce a kiyaye, mun kuma yi ƙoƙari mun yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala kwaɗaitar da mu wajen yin su a cikin wannan kwanaki. Daga cikin abin da ake buƙatar bawa ya yawaita a cikin wannan kwanaki masu albarka, al-ikthar min ash-shahadati wat tauhid bil ikhlas was sidq fa innaha asl ad-din al-islam. Kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da tauhidi da maimaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi al-khairu kullu wa huwa ala kulli shay'in qadir a cikin wannan kwanaki masu albarka. Yawaita faɗin wannan ya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ga bayi, cewa a yawaita faɗin wannan addu'a din. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana buƙatar mutum yawaita faɗin wannan addu'a din a cikin wannan kwanaki masu albarka. Ya zo kuma a cikin hadisin Imam Tirmizi da lafazin cewa khairu du'a du'a yawm Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yana cewa duk wanda yake faɗin wannan addu'a ɗin, kamar ya tabbata a hadisi cewa wanda ya faɗe ta su 100 daidai ke da ya'yanta bayi guda 10. Duk wanda ya faɗe ta su 100 daidai ke da ya'yanta bayi guda 10. A wani lafazin ma na hadisin ana cewa wanda ya faɗi wannan addu'a ɗin sau 10 za a ba shi lada tamkar ya'yanta bayi ne daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail ko kuma zuri'ar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Don haka duk wanda ya kiyaye wannan addu'a ɗin, Allah ta'ala zai ba shi wannan lada mai girma, Allah ta'ala kuma zai ba shi wannan tagomashi a cikin wannan kwanaki masu albarka da Allah ta'ala yake son bayi zama cewa sun yawaita faɗin wannan addu'a ɗin. In muka kalli wannan addu'a ɗin, za mu ga girmama Allah ne da kaɗaita Allah da tsantsanta Allah da bauta. La ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiyar cancanta sai Allah. Wahdahu, shi kaɗai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamd, shi ake bautawa, mulki gare shi da godiya duka sun tabbata gare shi. Biyadihi alkhair, alkhair yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne akan dukkanin komai. Idan bawa yana neman alkhairi a wajen Allah, to sai ya yarda cewa ba mai bashi sai Allah. A wannan kwanaki ana girmama Allah ne, ana kadaita Allah subhanahu wa ta'ala ne, ana nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala baya da tamka. Domin Allah ta'ala zalika bi anna Allah huwal haqq, kamar yadda za su Hajj Allah ta'ala ke cewa zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Allah shine gaskiya, duk wanda ba Allah ba ƙarya ne, bata ne. Duk wanda ba Allah ba to kar ka kama shi. A wannan kwanaki ake tabbatar da wannan ga Allah subhanahu wa ta'ala, ake tabbatar da wannan tauhidi da da'a ga Allah ta'ala, da nuna cewa al'amarin duka na Allah ne. Ba wanda yake da haƙƙi a cikin wannan kwanaki in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba wanda zaka miƙa al'amarin ka gare shi in ba Allah ba. Ba wanda zaka yi da lamarin in ba Allah ba. Kada ya bawa ya taɓa yadda ya samu fushin Allah subhanahu wa ta'ala tabbata gare shi, bayan Allah ta'ala kuma yana neman rahamarsa da tausayi su tabbata a gabayansa. Mu yi ƙoƙari mu dage ya ku bayin Allah wajen ganin cewa ayyukanmu na alkhairi su ne suka fi rinjaye sama ga sharrinmu da kurakuranmu a cikin wannan kwanaki. Ya ku bayin Allah, Allah yana son mu da rahama, Allah yana ƙaunar mu, yana tausayin mu, shi yasa ya kawo mu cikin wannan kwanaki. Da Allah ya ga dama sai ya karɓi rayuwar mu kafin wannan kwanaki. Da Allah ya ga dama ba zai ma yi ka musulmin ba, balle ka samu wannan tagomashi na alkhairi da yake samarwa a cikin wannan kwanaki masu albarka. Mu yi ƙoƙari mu dage mu yi azama wajen ganin mun samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala da ni da ku yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci a wannan kwanaki masu albarka. Kuma mu yi ƙoƙarin yaɗa alkhairai da Allah ta'ala yake so a cikin wannan kwanaki, domin ya zama cewa waɗanda suke gida tare da mu da wanda ma ba sa tare da mu sun fahimci cewa akwai alkhairan da Allah ta'ala ya kimtsa muna a cikin wannan kwanaki, akwai alkhairan da Allah yake son mu yi su, akwai alkhairan da Allah yake kwaɗayin su gare mu. To mu yi ƙoƙari mu dage mu ga mun aikata su, mun yawaita yin su, sai mu samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da albarkarsa da tausayinsa da jinƙansa da kuma kyakkyawar makomarsa. Saboda yadda Allah ta'ala yake son tauhidin mu ya yawaita da girmama mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ta yawaita a cikin wannan kwanaki masu albarka. Malamai na cewa idan aka samu wannan kwanaki sun zama cewa kwanaki ne na tauhidi, to dole kuma mu samu cewa Allah ta'ala yana kusa da mu. Wanda da Allah ta'ala yake kusa da shi, babu abin da Allah ta'ala yake buƙata gare shi illa yawaita ibada da yawaita neman falalarsa da tausayin Allah ta'ala gare mu gabaki ɗayan mu. Kada bawa ya yadda ya yi hasarar waɗannan kwanaki da alkhairin da Allah ta'ala ya tanada gare shi a cikinsu. To duk wanda ya wannan kuskuren, to lallai haƙiƙa baya da abin da za a iya kwatanta shi da shi na hasarar da ya yi. Saboda kwanaki ne masu girma, kwanaki ne da Allah ta'ala yake kyautar su ga bayansa kuma ya bamu. To me ya kamata ya zama wajibi gare mu da ni da ku ya bayan Allah shine mu amshi wannan kyauta ta Allah hannu biyu biyu, mu miƙa mu karɓa tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya muna ta wannan kwanaki masu albarka. Da yawa 'yan uwa musulmi idan aka ce ga dama ta samu sai ga suna wasa da irin wannan falala da damar da Allah ta'ala yake ba da ita ga bayansa, wanda kuma abin da ake nema ga bayi shine tsantsanta bauta da ya da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake neman taimakonsa da agajinsa da luɗufinsa da afuwarsa.
A wannan kwanaki, ya ku bayin Allah, ya tabbata magabatanmu suna neman suturar Allah, suna ya sitir, ya mai sitirta bayansa, Allah ka sitirta mu. Waye yake so Allah ya tona mai asiri akan sabon da yake tsakaninsa da ubangijinsa? Waye yake son Allah ta'ala ya kauda kai akan rahama gare shi? Waye yake son Allah ta'ala ya bayyana fushinsa a kansa sama da rahamarsa? Ko shakka babu, ba ma tsammanin wani musulmi mai cikakken hankali zai da fushin Allah subhanahu wa ta'ala gare shi sama ga rahamar Allah da tausayinsa da kuma afuwarsa da yafiyarsa ga bawa. Abin da ya samu wannan shine kusancewar mu zuwa ga Allah. To Allah da kansa yake kusantowa zuwa ga bayi a wannan kwanaki masu kima, masu daraja. Da haka mu ma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan kwanaki masu albarka. Kada bawa ya taɓa yadda ya yi hasarar wannan dama da Allah ta'ala ya bashi. Faɗakarwa ce da shawara ce ga bawa, in yana neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, to yi ƙoƙari ya samu wannan rahama da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zai bayar ga bayinsa, ta yadda Allah ta'ala yake tausaya muna. Inda babancin tausayin Allah ba, da wallahi ba za mu rayu ba. Inda babancin tausayin Allah ba, da ba za mu ma samu kanmu a cikin wannan kwanaki masu albarka ba. Mu yi ƙoƙari da ni da ku mu samu rahamarsa da laɗufinsa da afuwarsa a cikin wannan tagomashi da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa ga bayinsa, da kuma alkhairin da ya tanada ga waɗanda suke neman rahamarsa da kuma afuwarsa. Yan uwa masu albarka, ya daga cikin abin da muka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurta mu da shi shine yawan faɗin wannan kalma ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zama ita ce muke ta maimaitawa tun daga farkon wannan kwanaki guda 10 har zuwa ƙarshen su, mai ta maimaitawa, mai ta maimaitawa, don mu samu rahamar Allah da gata a wajensa. A madadin a yan uwa da suke tare da mu a cikin wannan studio, sai mu ci gaba da neman falalar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan kwanaki. Anan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.